Idan har baka kalli bidiyo na farko ba, ka koma ka kalli na farko. Wannan kashi na biyu ne, shine zaka gane inda ya faru tsakanin Sultan da wannan mutane. To a ci gaba da bidiyon Sultan, abin da ya faru da shi, jarumin fassara kuma jarumin fina-finai na Hausa, banda wancan layi da yake na fassara, kuma ya tsunduma cikin siyasa. Wanda wannan unguwa ta Ɗorayi da ya je katafaren gida Viewing Center, inda za a dinga kallon fina-finai da gyama-gyamai da abubuwa da matasa za su dinga gabatarwa a wannan guri na unguwa ta Ɗorayi. Kamar yadda aka san kuma, unguwar tana daga cikin wasu yanayi mara daɗi, wanda an yi kashe-kashe a cikin unguwar da abubuwa marasa daɗi da suka faru a cikin wannan unguwa ta Ɗorayi. Wannan abin bai tsokane wa al'umma wannan unguwa ba, sai abin da ya fi Sultan, ko kuma inda Sultan ya je wannan gini, shine fi damun su. Suka tankari gwamnati da a taimaka musu a rushe wannan guri na Sultan. Kasancewar dai mutane sun gane cewa shiga siyasa da Sultan yayi a ɓangaren Kwankwaso, ba ɓangaren Abba Gida Gida ba, shi zai iya jawo wa'ancan mutane a siyasantar da wannan abin da Sultan ya gina don ya samu wata gagaruma asara. Ga kuɗaɗe da ya narka, kuma ya shiga siyasa, kuma ba ɓangaren da gwamnatin jihar take yi ba, ba su kalli irin halin da suke ciki ba. Wannan rigima da Sultan ya ballo kuma sai ya koma ɓangaren rigima da 'yan masana'antar Kannywood, kamar za ku ji a bidiyo na gaba.